To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine ta tabbata fa an ɗaura auren Ahmad XM da kuma Safira. A halin yanzu dai maganganu daban-daban na ta yawo a shafukan sada zumunta, inda muka ɗauko maganan da Mira Shu'aibu, fitacce jarumar Kannywood ɗin da ta yi akan wannan aure. Kowa da ya san cewa Mira Shu'aibu na da alaƙa na jini da Safiya, matar Ahmad XM ta farko, wanda hakan ne babban dalilin da ya jawo Mira Shu'aibu ta fito kafafen sada zumunta domin ta warware mana matsalolin da suke damun 'yan social media kan gutsuri-tsomin da ake ta yi. Wanda daga bisani ne fa Mira Shu'aibu ta fito ta yi wa masu yaɗa ƙarya da jita-jita wankin babban bargo, inda ta bayyana gaskiyar abin da ke faruwa, inda ta ce har yanzu dai Safiya na gidan Ahmad XM, kuma babu wani abin da ya faru tsakaninsu, ba su rabu ba, kawai dai an ƙaro mata kishiya ne, wanda kuma babu wacce ba ta fi ƙarfin ƙaddara ba, kuma ai ko a musulunci ba haramun Ahmad XM yi ba. Ga dai faifan bidiyon sai ku gane idan ku kana daga nan sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya.
Sani in ba TikTok ba. So ya kamata a ce ku daina yaya ta ƙarya akan abin da ba ku sani ba. Safiya yanzu haka tana nan a gidan mijinta. Tana gidan mijinta, ba inda ta je. Suna tare da Ahmad, musu rabu ba, tana gidan mijinta yanzu haka maganar da nake da ku. Idan kuma ku yarda ba, ai akwai masu kawo muku labaran ko, to ku sa su tambaye ta tana ina. Tana gidan mijinta, su rabu da Ahmad ba. Sannan kuma ina so ku san cewa ba akan Safiya aka fara yin kishiya ba bayan an aure mace da shekara 1 ba. Ba akan ta ba ne faro ba, kuma ba akan ta ne ƙaro ba. So ya kamata ku bata ta huta. Kun gane? Ku bata ta huta. Kowa inda kuke jin zafi ai an mata, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amma mu a ganin mu wannan shine mafi alkhairi, saboda duk abin da Allah ya tsara ba wanda ya isa ya hana shi. Sannan kuma ko kana so ko baka so, in Allah ya rubuta abu sai ya faru, sai ya faru. So kuma su fatan alheri, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya haɗa kawunan su. Amma ba ku zo kuna yaɗa ƙarya da gaskiya akan abin da ku ba ku sani ba. Ku daina irin haka. Ba kyau. Za a muku, kuma fa. Ku mata ne, ku maza ne, za a muku ko ba daɗe ko ba jima. So ku daina yaɗa ƙarya akan mutum, dan Allah. Na tabbata ba ta fitowa ta yi magana ba. Saboda ita ba mace ba ne mai irin magana ba akan abin da ya shafi ta ma ba ta magana akai. Kun gane? So dan Allah ku bata ta huta. Ba ta Instagram, ƙarya ne, ba ta yin Instagram, ba ta unfollowing kowa ba. So dan Allah da Annabi ku bata ta huta.
Kana daga ƙarshe kuma Mira Shu'aibu ta bayyana cewa ba haushi take ji ba ko kuma baƙin ciki, saboda kowa ya san cewa aure suka yi, wato raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma har ila yanzu bayan mata biyun ma addini ya yarda masa ya ƙaro wasu guda biyu su zama huɗu. So kaga ai ba wani abun ɗaga hankali ba ne, cewar fitacciyar jaruma. Ga dai faifan bidiyon nata sai ku gane idan ku.
Na ba ku amsa. So abin da nake so ku fahimta a nan shine, duk macen da ta ce tana son kishiya ko tana so ta ji amma wata tata ta jikinta ko ƴar uwarta ko yayarta ko ƙanwarta ko waye ɗinta ta ji amma ta kishiya, babu mai son wannan abu. Amma ko babu wani ɗan halak wanda an haife shi ta hanyar aure zai ce baya son a raya sunna, babu shi. Babu shi, sai dai jahili wanda bai san me yake ba. So abin da nake so ku gane a nan shine Safiya uwata ce ta jini. Wancan kuma mamana ne. Tana kanwar mamana ne. Ita kuma Safira tun kamun su fara soyayya Ahmed da Safiya, ni Safira tana burge ni da gaske. Tana burge ni saboda irin ba ruwanta, shiru shiru, irin kawai da irin tana burge ni sosai. So kuma sai aka zo da magana aure. And then kusan me ya faru lokacin auren. So ni yanzu ba wai ina wai
To ma sauraro, a nan muka karkare cakwalkwalin labarin. Shin me ra'ayinku game da wannan aure da kuma ganganun da Mira Shu'aibu ta yi domin ta tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, ta fayyace ta tace mana duk wata cakwakiya da muka antaya a masana'antar TikTok? Ku rubuta min a comment section, amma kafin nan ku daure ku danna min following.